Ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi da su. Ma hum minkum, su ba sa cikin ku, su ba alqur'ani ba ne. Wala minhum, kuma da kuke qur'ani ba kwa yin aikin irin su. Hal tasma'u mimma aqulu min kalimati Allah? Allah yazkuru ibadahu almu'minin bi'alla yatawallaw qauman alladhina ghadiba Allahu alaihim. Wa bizalika qala alam tara, shin baka gani baka yi kallo ba, ila allazina, zuwa ga waɗanda tawallaw, suka jibanci qauman, wasu ‘yan iska wanda ghadiba Allahu alaihim, Allah ya yi fushi a kansu. Ma hum minkum, su fa ba sa tare da ku, ko masallaci ne nasu daban, harkokinsu daban. Wala minhum, kuma ba za ku shiga cikinsu ba. Amma in kuka haɗu, wa yahlifuna, suna rantsuwa ala da kalli bisa ƙarya cewa ai duk musulmi musulmi ne. Wa mu alhali ya alamuna, sun san su ba musulman kirki ba ne. Sai ka auna ka gani, sai ka auna yadda kake nan haka Allah ya da annabi, ka duba ka gani. In dai haka Allah ya da annabi to kai, in ba haka Allah ya da annabi ba, ko sun taru suna maka kirari wuta za ka. A'adda Allahu lahum, Allah ya kintsa ma waɗanda ba alqur'ani ba, su ake cewa munafukai, azaban kuna shadidan mai tsanani. Innahum, su waɗanda ba tare da mu'mine suke ba, sa'a sana'ansu yayi muni, ma kanu, abin da suka kasance ya amaluna, suke aikatawa. In ka gane ka gyara, in baka gane baka roƙi Allah sa ka gane. Idan ku ka gane maza ka tsallake, in ko ka ki kai ka sani. Ittakhazu
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Wa'anda ba muminai ba, mumini a duniya ƙwarra ɗaya ne, shine wanda ya yarda da alƙur'ani, ita ce wacce ta yarda da alƙur'ani. Addini babu garari a ciki, ba a yin garari na son rai a addini, ya saba ma tunaninka. Su waɗanda ba ƙur'ani nan ba, ittakhazu, sun riƙi aymanahum, rantsuwansu, sama jin ƙarfin ruwa, junnatan, garkuwa, junnatan, garkuwa, junnatan, garkuwa. Saboda rantsuwan sai a ɗauka shi ma musulmi ne. Dan salatin da yake saba ma Allah sai a ɗauka musulmi ne. Fasaddu, sun toshe mutane an sabilillahi, hanyar Allah shine alqur'ani. Falahum, yana gare su azaban ƙuna muhinin na walakanci. Ƙara musu Allahu.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Me ya ce modibo?
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yadda da ya kai ƙoƙari ka tsine masu alƙur'ani, ka ɓata mu iyakan ɓaci, ba ka iya yin komai. Shi wannan dukiya da ka tara ba zai kare ka wuta ba. Ka riƙa kula ba. ‘Ya'yan nan da ka samu guda 1000 ba za su maka komai ba. Lafiyar nan da kake amfani da shi a ibada, ran lahira ba zai maka komai ba. In ji Allah ya ce in gaya maka, in gaya wa kai. Lan tughniya anhum amwaluhum wa auladuhum min Allah shay'an. Amwaluhum, dukiyarsu, amwaluhum, dukiyarsu, wala auladuhum, ƴaƴansu, lan tuguniya, ba sa turewa su yi fushi, anhum, gabarin su, in kiyama ta yi kuɗin kai zo ya tsaya, ‘ya'ya su tsaya su ce to wanda ya isa ya taɓa babanmu. Amwalu, dukiyar su tsaya, wala auladun, ‘ya'yan za ce to kai mala'ika tawo ka taɓa shi. Allah ya ce lan tughniya anhu, ba zai wadatar gabarin su ba. Ina fa'ilin? Amwaluhum, kuɗin su. Ina ɗayan? Wala auladun, ko ‘ya'yansu, min Allah, ya wurin Allah shi an daura ku. Ulaika, su waɗancan ɗin, ashabun neri, abokanan wuta ne. Ashabun neri, abokanan wuta ne. Idan ko Allah ya sa tsinannen bawansa a wuta, Hum su fiya cikin wuta khaliduna, sunan halali, khaliduna har abadan, har abadan, har bayan abadan.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء.
Gashi ka saurayi. Ala
ألا إنهم هم الكاذبون.
Ka daina munafinci, ka daina kafirci, ka daina fasikanci. Da kai mai wa'azi da mai sauraro da kai mai kin wa'azi. In ka ji an ce ana wa'azi to da Alƙur'ani. Ba a wa'azi da Buhari da Muslimu da Turmuzi da Uban Dauda da Muwatta Maliki da wane ne Tajul Jami'u da wane ne, ba a yi. Wa'azi littafi ɗaya ne a duniya, shine Alƙur'ani. A wannan ai sahihin hadisi ne, sahihin labari ne, duka dai bebul ne na Larabci. Addini ana yin shi ne da Alƙur'ani. In ji wa? In ji Allah. Shi ya ce mu faɗa mu kanmu, mu faɗa mu kanmu. Yawwa, kuma Najeriya ta ba da ‘yanci kowa ya je addinin shi, banda duka, banda yaƙi. Amma a faɗi gaskiya da rai. A ce wane ɓarawo, wane azzalimi, ba kiran suna, ana wane. Kaje kaje an ce wane, ba kare ake nufi ba, ba kuma ba kaji ake nufi ba. Mutum ne mai kafa duta ce dan iska. Yawwa. Yawma akwai kunin da ya ba'athuhumullahu, Allah zai ta da halitta tun daga Adamu jami'an baki ɗaya. Su wa'anda suka ƙi Alƙur'ani, munafukan gida da na waje. Fa ya halifuna lahu, zaka ji suna rantsuwa wa Allah, wallahi Allah kaza ne ya faru yasa ba mu zo wurin wa'azi ba. Ya halifuna lakum kamar da aduna suka ce wallahi Malam Ibrahim, ko da yake wurin saukan nan ba samu zuwa ba, wallahi gona na je ba inda ya je. Wa ya hasabuna, suna zato rantsa-rantsan su nan annahum su ala shay'in, suna kan wani tudu. Rantsa-rantsan su. Wani musulmi ne ba Qur'ani ba, ga sunan kuwa da yawa daga kan Ka'aba, limamin Ka'aba ba Qur'ani ba ne ai, shi ba sunna ne shi, ha shi sunna ne. Wannan malaman da ka ganki sa dan kwali duk sunna ne, ba musulmi a ciki. Da Allah ya tsira da Musa ya ce kowa in yi aiki nashi ne, ba ga ma sallan ba su iya ba, bayyana karatu ake yi. Mu ko muna yin namu daidai mu ji ba laysa lil insani. Eh, duk wanda ka ji sunan da asuba pa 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 pa, to ba sallan Qur'ani ba ne. Wallahi ba sallan Qur'ani ba ne, ka tausaya musu kawai. Eh, ba sallan Qur'ani ba ne. Annahum ala shay, ala nitsu, innahum su makiyar Qur'ani jiya da na yau, humul kazibuna, su ne masu ƙaryata Allah. Me kace?
استحوذ عليهم الشيطان فأنسيهم ذكر الله.
Ina jin ka muddi.
أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Ya ce tunda kana faɗa da masu Ƙur'ani, ina baka shawara in ka zo sallah ka ɗauki hadisai kawai kai sallah da shi. Tunda kana gaba da masu Ƙur'ani, ka ce su ne mai tatsi ne, su ne Kala Kato, sai ka bar Ƙur'ani ka kama sallah da littattafan waɗanda Allah bai turo maka ba. Ƙur'ani ko namu ne. Saboda haka sai ce istahawaza alaihimu shaytan, shaytan ya fyauce hankalinsu. Da kaji mutum na faɗa da Alƙur'ani, to shaytan ya fyauce hankalinsu. Fa ansahum zikrullah, sun manta da Alƙur'ani. Fa ansahum zikrullah, sun an manta da ambaton Allah. Da kaji zikrullah, inna nahnu nazzalna wa inna lahu, Qur'ani ke. Madan ke ta karanta Qur'ani, shi yayi tabbacin sa. Haji yake samu a cikin addu'a za ta saka. Allah ka ba mu yadda za mu ci da ƴaƴanmu, abin da duk zai ƙara wata kishiya Allah ka hana shi. Daga kullum riganka guda uku. Fa ansahum zikrallah, ya amma hana su ambaton Allah. Ulaika wa'ancan da suka ce Qur'ani na masu tatsine ne da Kala Kato.
Hizbu shaitan su ne jama'an shaitan. Da kaga Musa mai sallah yana gaba da Alqur'ani, to jama'an shaitan. Ala, ku saurara, Muhammadu gani. Inna hizba shaitan, jama'an shaitan da aka yanke masu, humul khasiruna, su ne tababbu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Me ce?
إن الله قوي عزيز.
Yana mana wa'azi dalla dalla, kitabun fussilat ayatu. In kana son dalla dalla, ka dawo Qur'ani. Ai ka je Sudan ka yi larabci, ka je Misra ka yi larabci, ka je Urdun ka yi larabci, ka je Indiya ka yi larabci, ka je ina ne kai gwadin larabci. Wallahi ka iya larabci, ka san ko sunan kuka, ka san ko sunan waye tumakiya, amma baka san addinin ka ba. Addinin ka shine Alqur'ani, shine ilimin da za a baka shekara 1000 kana karantawa baka gama ganewa ba, domin ilimin Allah ne. Kaga kuma samari ba sun kama can a izala ma da nake cikin tsotsayin samari ne muka tafi da su nan ma yanzu ga wasu sabon samari su ma nan kuma su samari, samarin ko ba su da kunyan kaki, ba su da kunyan fasi. Innal ladzina, lallai waɗanda, yuhadduna Allah, ƙaramin haka ba, masu sassaɓawa dokar Allah, Qur'ani, wa rasulahu, da ɗan saƙon Allah Annabi Muhammad, ulaika, waɗancan da ke saɓa ma addinin Allah da ɗan saƙon Allah, fil azallina, suna cikin kaskanci, suna cikin kaskanci. Ba dai kashi Qur'ani kawai ba, da kai da wahala ko kun kafa. Kataballahu, Allah ya riga ya rubuta, la'agali banna, ya ce zai yi galba. Kaji Bahaushe, la'agali banna, Allah zai yi rinjaye. Allah da ya sake yi sai ya fito da tamkidi, ba wai shine a cikin wancan fa'ilin ba, ya ce ana, ni Allah, la'agali banna. Eh, ai fi'ili mulari ne mabniun ala al-fatah litisali bidun tawkid as-saqil. To fa'ili ɗayan da ana yana ciki, sai kawo wannan ana taukidi ne, jahili ba shi ba ne a nan, ba Muhammadu Usman ba ne ko uban kai zo sai an goda masa yadda Qur'anin yake, bai iya karatu ba. An da ce ni Allah ke wa rusuli, da ƴan sakona, sai mun yi rinjaye, wallahi sai mun rinjaye. Duk yadda za ka yi sai Qur'ani ya rinjaye. Ba ga izala tana mutuwa ba, ita ma bokan ɗaya za ta mutu, ita ma ɗaya bokan za ta mutu. Ita kuma wancan wanda ba ta da masallacin sunanta rushashiya. Musuluncin nan shi kaɗai zai tabbata. Allah da ba ce kataballahu, kataba past tense, Allah ya rubuta, ya wajabta, la'aga libanna, ya ce zan yi galaba, ana, ya ce ni Allah, wa rusuliya, da ɗan saƙonni na. Muku muna bin bayan ‘yan saƙonnin. Inna Allah, haƙiƙa Allah da ke magana a littafinsa, ƙawiyyun, mai yawan ƙarfi ne, zo ka taɓa. Azizun, buwa yi gagara misali. Azizun, buwa yi gagara misali, laysa ka mislihi. La tajidu qawman
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Kuse miyatti. Radiyallahu
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ulaika.
أولئك
Ya kana kai. Izalan naka ma ina da matasa suna nan, kana taba ni su ci ubanka. Suna nan. Allah ya kawo musu, ina ta jiran su, ina ta jiran su, za su zo kafin a shiga jirgin annabi Muhammad, za su zo mu tafi. Izala na ba za su dawo da yardan Allah. Kai ko da kace kai ciyaman ne tsiya, a nan Allah zai barka. Allah ya ce ka ji mana, ka ji wannan fassarar da zan yi, ka ɗauko na Gombe da na yi 1979 a azumi, da na 8, da 81, da 82, da 83, da 84, da 85, da 86, da 87. Ka gwada da fassarar da zan yi yanzu, za ka ga ya saba. Ka je wanda nake a ƙofar Ibrahim Mai Zare da azumi a Gombe, don lahirar Suleiman salga a kai maki dole, lahirar munafukai. Ya ce la tajidu, ba ka samu, la tajidu, ba ka samu, ƙur'ani kenan, ƙauman wasu jama'a, yu'minuna billahi, masu imani da Allah, fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah da alƙur'ani farin littafi. Duk wani littafi ba alƙur'ani ba, duhu duhu. Shi ƙur'ani ne aka ce nuru, Allahu nuru, alƙur'ani nuru, ba hawla wala quwwata illa billah. Shi ko ba alƙur'ani ba, to kishiyan fari kuwa baki ne. La tajidu, ba ka samu, ƙauman mutane da ka lura da karatu, yu'minuna, suke ba da gaskiya, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, ranan da ba za ka karɓi sadaka a masallaci ba, sai dai masu sadaka su samu sakamako. Ba wai kana karɓar sadaka ba, kai ma ka sa sadaka ka shahara. Wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wayanda suka yi imani da Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, yuwaduna, su riƙa jefa soyayya, su jefa soyayya ga man hadallah, wanda bai son Allah shine zaka hada kai da shi. Allah shi biya, Allah shi biya. Yuwaduna, ko ba da gaske kake ba ne, yawa yuwaduna, suna jefa waddu waddu waddu. Wa huwa al-ghafurul wadud. Ko baka san wududu ba ne, wannan fi'ilin ne a nan. Ka tafi makaranta, tafi makaranta. Yuwaduna, suna son man namiji ko mace, hadallah, wanda ya karkace ya saba ma Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah. Mutumin bai son Qur'ani, bai yarda da Qur'ani ba, ka hada kai da shi. To kuka hada kai sai ku fito da ɗa mai ido. Ba ku fito da ɗa mai ido ba. Annabi Muhammadu bai haɗa kai da kowa ba. Mu ma ba za mu haɗa kai waya zuwa taro za a ka an kai karan ɗan gungunan, an kai karan mai haya Katsina, an kai karan wa, duk masu wa'azi ma za a kai karan su, duk masu wa'azi za a kai karan su, za a kai karan wannan, an kai karan wannan. Har ma wai yau izala ne la'anatullahi alaiha, wai da ta je Katsina, gwamnatin Katsina tana da adalci. Ai munafuka, yar munafukai. Ai saboda haka a duba wai ma, amma dai an ji kunya. Su ma dai su kana lahira an ji kunya. La ilaha. Mai shinkafa an yi kunya, kana lahira. Wanda kuka bari sun ji kunya. La ilaha illallah. Kun bar ya'yan lantan. Subhanallahi. Wai yau su suke kai ƙaran a hana wa'azi. Inna lillahi. 1979 ba muka je Katsina, yan ɗariƙa suka hana mu. A samu naka aka cire idon ɗan izala fa aka hana wa'azi, samu naka nan. Yalwan Shandam aka kashe ɗan izala. La ilaha illa. Wai yau kuma ɗan izala, to ba wayancan ba ne. ‘Ya'yan tsinannu ne wayannan, wannan ‘ya'yan tsinannu, wayancan izala sun tafi. Maza an yi nisa, Sama'ila ɗan Idris. Ina ruwan shi da wani a hana wa'azi, da kaji an ce a hana wa'azi, mai hana wa'azi kafiri. Gwamnatin da ta hana wa'azi kafira ce. Ko yana kwana a ƙaba anni. Na hana wa'azi. Lokacin Sardauna aka ce hana wa'azi, ya ce shi ɗin jikan Ɗan Fodiyo. Nasiru Kabara suka zo suka kawo ƙaran Ƙala Rawi. A hana Ƙala Rawi wa'azi, ya ce yana jikan Ɗan Fodiyo ya hana wa'azi. Abin da ya kawo Hodiyo, Ɗan Fodiyo ƙasan ga wa'azi ba. Ya ce na Ɗan Fodiyo, jikan Ɗan Fodiyo hana wa'azi.
Yuwaduna, jefa soyayya ga man hadda Allah, wanda ya karkace wa Allah wa rasulahu da manzo. Allah sai kawo walau. Kaji walau, ba walau la ba, walau kanu aba'uhum, ko da iyayensu maza ne, ubanka ko kanin ubanka. Idan ya ce ka bar Qur'ani, ka ce baba ce fa nan za ka kai ma gida ne ko me? Aw abna'uhum, ko ɗanka ne ya riƙa ya zama ya riƙa ya riƙe ya fi uba. Ka san akwai ɗan da ya fi uba, kana da gemu yana da gemu, kuna magana yana cin na ji baba. Ka gane? To ko shi ne ya zo ya ce saboda son su ku bar bin Allah kun a wai ikhwanuhum, ko ƴan uwansu maza, aw ashiratahum, ko kabilar su ne shi, ai kabilar mu ne ɗaya, amma saboda haka mun zo mu ga maka gaskiya, ya kamata ka bar wannan wa'azi ka daina bin su. Akwai tsaya nan, Ibra daban, addinin musulunci daban, Bakano daban, addinin musulunci daban, Balarabe daban, addinin musulunci daban. Yawwa, ai mama ta ce, eh, a nan take mama, in ta je can mamu. Ulaika, tsayayyu irin su Muhammadu Usman dan Gungu, wanda suka shafa farin alli a idansu. A kai ka zama zama, ka zama zai. Kataba Allah, Allah ya fi qulubihim, duk wanda ya tsaya kan Qur'ani to Allah ya rubuta cikin zukatansu al-imani, ban gaskiya, ma'anan imani ban gaskiya. Wa ayyadahum, Allah ya ƙarfafa masu imani bi ruhi, mai ruhi tsarki, ba numfashi, ruhi tsarki. Ba wai numfashi wannan ba, shi Qur'ani kanshi tsarki ne, shine ruhi. Allah ruhi ne, Annabi Muhammad ruhi ne, kai ma ruhi ne. Tabbas. Tsarki. Idan ka duba ka san ba ka san tsarki ba, yau da daddare ka je ka yi wanka, ka sa fararen kaya ko kayanka masu kyau, ka zo ka ci gaba da sallah mai kyau, da kayi baccin ma da yake da wancan bacci. Kai mai Qur'ani. Shi yasa ya ce wa ayyadahum, ay wa ayyadahumullahu. Allah ya maka gana ce ayyadaka Allah, ayyadaka Allah, Allah ya ƙarfafa ka. Wa ayyadahum, Allah ya ƙarfafa su bi ruhin, da wani tsarki, sai ce minhu, daga wurin shi, minhu, daga wurin Allah, minhu, daga wurin Allah. Ba ga ana duka masu imani su ce ci gaba da duka, ci gaba da duka, zaka da ku da tsuguna. Wa yudkhiluhum, Allah zai shigar da su, Allah kai mana haka. Jannatin, gonan nake tajri, tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin ta, al-anharu, korama, khalidina fiha, sun zauna har abada. Kaji karatun radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Innahu radiyallahu anhu, ba dan yardan Allah ba, billahi allazi baka zuwa. Ai ka gama tsarki, radiyallahu anhu, Qur'ani ne ba har ka gama in baka zo makaranta ba hankalinka tashi yake. Radiyallahu anhu kenan, Allah ya yarda. Shi ko yana can wajen kati, wai an ce ma ba su son annabi, zage-zage suke yi, a zagi wannan. To waya duniya ba za zage shi ba don ubanka. Ni ka gaya mun wanda kake gani a duniya na ba taɓa zagin ubansa ba. A ba da ni. Ana ba zagi ubansa da ya taɓa Qur'ani. Kai ne babba a wurinka, amma wurin Muhammadu ba babba ba ne. Na billahi la ilaha illa ila see my eye well well oh. Wallahi ba zan sarrafe maka ba. A ni da dambe ma ana yi da ni. A gaban kuma ma muka taku aka yi dambe. An rama na cewa ai da na sani, na ce ina da kikabi. Domin Gumi shi ya koya mana taurin kai. Shi Gumin baka san tarihi shi ba, dan taurin kai ne da malami. Yana Maru yana koyarwa da malami. Malami na koyar da turanci, Gumi na koyar da abin sallah. Ran sallan idi sai Gumi ya ki tafiya idi, ya tara yaran makarantar Maru ya musu sallan idi. Managa ko ba naga shine hakimin Maru. Sai ya rubuta ya ce wanga yaro zai kada tada hankali. Ana nan ran juma'a, Gumi sai ya ki zuwa masallacin juma'a, ya tara yara ya ce ai juma'a nan, domin limamin Maru da taimama yake sallah. Sai aka rubuta aka ce Gumi ran nan sai ya ce shi fa mahadi ne mai shiryar da mutane. Sai aka ce a mahadin da aka jira ya taho yanzu shi an mahadi. Sai aka rubuta laifi uku. Da aka kai masarkin musulmi, sarkin musulmi Abubakar na uku, uban wannan, yana samarinsa, sai ya rubuta mu gulta wasiƙa na sirri. Ya ce bayan gaisuwa da yabo mai kyau, Allah ya ƙara ma annabi karama da mutunci.
Ya ƙara ma Shehu Usman ɗan Fodiyo falala wanda ya zo ya da addini da sarkin Ingila, wanda dalilin muna zaune a ƙarƙashin sarkin Ingila ne muka samu wannan zama lafiya. Gumi da ya dubi takarda ya ce ka sarkin Ingila shugaban Angila, sai rubuta takarda zuwa ga sarkin musulmi ya ce duk wasiƙar ka ta yi, amma sa sarkin Ingila kahirci ne, sarkin Ingila kahiri ne, wanda ya kashe da'awar Ɗan Fodiyo arne ne, muna ƙarƙashin dokan arna, duk wanda ya bi su arne. Sarkin musulmi sa aka karanta takarda, mutanen fada na jiya suka ce ya faɗi gaskiya, suka ce yaro ya faɗi gaskiya, ai na yaro ya faɗi gaskiya, sai dai idan an bar shi zai raina sarakuna. Ka san ita fadan ta tafi haka sai ta dawo, in aka bar shi zai raina. Sai aka turo ma ba gana ne ko magana ne wani hakimin baro kenan.
Banaga.
Eh?
Banaga.
Managa, kan wani Hausa wai managa.
Banaga.
Managa.
Ba, ba.
Ma. Pa.
Ba.
Ba.
Banaga.
Mabannaci kenan. Ba kashi. Ba ana ɗigo a kai shi ba. Ba naga. Sai aka ce nemo laifin Gumi. Sai ko aka rubuta. Laifi ne na ɗaya, sallar juma'a ba da izini ba. Sallar idi ba izini. Da kuma ya ce shi mahadi ne. Kaji ba. Sarkin musulmi da ya ɗauka sai ya tura shi wajen bature a Kaduna nan. Aka zo taron sarakuna aka karanta. Sarkin Kano Abdullahi, kakan wannan sarki, sai ya ce shi ya goyi bayan wannan yaro, domin wannan yaro ya kawo hujja a Ahalari da Izziya ba a yin sallah da taimama. Ya yana limamin juma'a zai zo ya taimama? Ya ce wannan yaro ba maganar sarakuna ke, wannan yaro ne gaskiya. Sai Allah ya daga gudu da kuwar ke. To mu ƴaƴansa ne ba ma jikoki ba, ina cikin ɗansa ya sani na san shi. Duk wanda ya taɓa Ƙur'ani to da mu da shi. Wani a ce littafin Allah ne, Allah shi zai kare kansa. Ka taɓa gani ya sauko? Ba ku ya tuba ku ne dunka yanzu kana zaune kawai sai an ne zai taka Ƙur'ani ka ce a shi kenan. Abba Allah ji kan Bello ya guna ya ce akwai jan kafet, kana taba annabi ko Qur'ani wallahi kashe kaza mai duk sauran jawabi kuma ayi daga baya. Ya ce akwai jan kafet, ka san jan kafet ko? Ya ce kana taba annabi yankan ka muka taka Qur'ani, ba za mu jira a ce wai a je const taka Qur'ani. To yanzu kai yanzu wani yaro ya zo ma da tsohon ka, wato kana jira sai ka je ka ga police. A ka ji wata maganan ba. Qur'ani khalidina fiha, zai sa su aljanna har abada. Yace radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, Allah ya tabbatar da mu ciki. Ji karatun waradu anhum, su ma sun yarda da Allah. Waradu anhum, sun yarda da Allah. Ulaika wa'ancan hizbullah, jama'an Allah, jama'an Allah, jama'an Allah. Ana ku saurara, inna hizballahi, jama'an Allah, ga mu nan zaune, ga mu nan zaune, ba wanda suka wuce ba, ga mu nan. Kai ba ka san mu nashi, ah, ba ka ce mu Qur'ani ba? To Qur'ani tsoho ne ya sauko da shi. Allah Allah ne, ai mu na Allah ne. Sauran wayannan takardu kuma takardun tsire ne, takardun tsire ne. Eh, inna hizballah. Kai ba ka san wancan littafin ka karanta ba za ka samu lada ba. Idan an gama karanta takardun kafsa ce a karanta bismillah da fatiha, maimakon a samu wani babi a Izziya a ce a karanta. Inna hizballahi jama'an Allahumma al-muflihuna, su ne da nasara. Allahumma sabbirna minhum.
سورة الحشر مدنية وهي 24 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya saka ma da alheri Malam Mutari Dallaji, garin Umarin Dallaji, sahabban Shehu Dan Hodi, Umarin Dallaji, na ga sako na wake, Allah ya saka da alheri. Kaji ba mu Eh, baki ya kawo da incin baki na ya budu, a ji daɗin magana. Eh, garin Dallaji, kasan Dallaji ko? Garin Umarun Koro. Umarun Koro shine suka yi yaƙi da Shehu Usman Dan Fodiyo a Katsina, Umarun Koro. Ya ce Suratul Hashar za a taru kuwa. Aya 24 ne. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama mai jin. Sabbaha sun tsarkake Allah. Yusabbihu suna tsarkake Allah. Sabbi tsarkake Allah. Yusabbihuna suna tsarkake Allah da yawa. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittar da ke cikin sammai bakwai da kasai bakwai suna ma Allah tasbihi. Subhanallah, subhanallah, wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Ka gane ko? Wa huwa al-aziz, ya buwaya Allah duk inda kake zato. Al-hakimun kuma gwani.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
فآتاهم الله.
فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Ya ma Amerika haka, ya ma Amerika haka, ya ma Amerika haka. Shugabannin Amerika Allah kai musu haka.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Fa'tabiru.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. A yawaita tasbihi, Malam Ibrahim Bello. A yawaita tasbihi. Wa subhanallahi rabbil alamin. A yawaita tasbihi yan uwa. In an yi karatun Qur'ani an gaji an kwanta a gado ko ƙasa, a ci gaba da subhanallahi. Subhanallahi. Shi wannan dan aike mai ɓata rai mai zai samu kana subhanallahi. Subhanallah. Subhanallah. Shi wannan abin maƙiyanka sai in aka dama a baka. Duk duniya ba maƙiyanka bayan shaidan sai kuɗi. Tun da safe kake neman shi zuwa yana ta gaba da kai. Kana zaune maƙiyanka za a ce ya yi kuɗi. Ai baka da maƙiyin kuɗi. Kuma gashi an ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihat. Ai abokin gaba babu kaman kuɗi. Wallazi shine Allah tilo. Wallazi shine Allah tilo. Akhraja alladhina kafaru, ya fidda anna min ahli kitabi Isra'il, Yahudawa sun yi kulakulansu, ya raba su da min diyarihin gidaddajinsu. Sun yi taro sun haɗu sosai, sun yi mata yadda za a gama da Annabi Muhammadu. Shi kullum an ne taron su ya hana wa'azi. Shi yasa izala ta zama anniya, ahli sunna suka zama anna. A yi maza a kasu a hana ɗan gungu da masu masussuka da sauran almajiransu waɗannan za su a'a. Allah sarki dan izala. Dan izala mugun bawa, jakin banza da ananne, da kashin kura da kashin gada aka yi ɗan izala. Ɗan izala mugun bawa, jakin banza da ananne, da kashin kura da kashin gada aka yi ɗan izala. Ɗaya da zaman waƙa kenan. Yaran musu kuma suka mema yan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa shegen bawa, ɗan kurusa shegen moto. Eji kenan, eji, eji kenan. Ai waƙan na yara ne, amma ina da shi a zuciya na. Saboda kai ubanka ma bai izala ba. To yanzu da aka sa Sani, Sani ya izala ne ko Bala? Da Bala da Sani ba ɗan izala ba wanda ya taɓa zuwa yaƙi. Sai da yaƙi 'yan siyasa a karɓi kuɗi. A miliyan 70 aka kama faɗa.
73.
73, ban san kan tsaya 70. Da mota aka yi ta faɗa. Eh, Bala ya ce mu muka je muka yaƙo kun ba mu miliyan 5 ba zai yi ba. Za ji akan nan. Mu muka zo muna yaƙi akan Qur'ani da hadisi da fiqh. Aka turo waɗanda aka haife su a layi aka ce su ne shugaba. A layi. Ni na faɗa.
Ba layi ba ne na ga layi ne. Ka zo kai yaki kuma ɗan izala ba matsi ne na irshi wanda ya mai da addini da aljanna nashi, ya sa wannan a wuta, ya sa wannan aljanna. Ai mushriki ne, to tsoho ma mushriki ne, tsohuwa ma mushrika ce, ai mushriki ne, ba abin mushriki sallah. Ranar na jin wani mara kunya ya tafi tsinanne, wai akwai masallatan izala a Najeriya da ina ne 3,000 da wani abu. Ba masallacin Allah ba ba. Mu dai yanzu nan masallacin Allah ne. Wai masallacin izala. Kai! Ka san kai baka yi izala ba ma baka san ka baka more ba. Allah kuwa baka yi izala ba ai baka more ba. Don baka san inda marasa kunya suke ba. A dogo tsohon ɓarawon kusa, tacaccen shege a ce shine ciyama. Ko mai gyaran rediyo da ya ta cinye kayan mutane. Ko sai a ce shine mataimakin mataimakin shugaba. Ya zo ya zauna yana haka. To kai ma na koma can ka zauna. La ilaha illallah. Sai ka sani ban yarda da wannan ba. Inda shugaba zai zauna gani ga Sama'ila, to yanzu zan yarda jahili ya jagorance ni? Kamar fa injiniya ne da ya karantu yana gidaje, sai suka haɗu da mai ginin gargajiya wanda mai kwabin bulo. Kana shi injiniya ba zai yarda da wannan ba. Ya ga kan ana gini ana makawa ba tona ƙasa ba ana haɗawa haka. Ya ce ai wannan danja ne, ya ce wace danja? Uban kama a ciki ya zauna wani danja ne. A Allah mun gode da ka da mu wannan kafirci. Kaga mai sallah ka ce masa kafiri. La ilaha illallah. Mutum na sallah limami a ce masa kafiri. Kafin nan. Kaga shi a ba su yi wannan harkan ba su. Su ba su kafirta kowa. Inda suka burge ma su ba sa yin masallaci ɗan shi'a. Sun burge ma balle a yi faɗa da su. Su kowane masallaci za su je su yi sallah. Amma su ba su da masallaci nasu. Ba gane sun burge. Sun yi faɗa da kai. A'a, sun yi faɗa da kai. Ina ruwanka? Ba ruwanka. Su ba su ayatul lahi ba ruwansu da masallaci, kowane masallaci nasu ne. Sai dai haɗa rikici a gari. Kuna zaune zai ga an cika wuri da bakaken kaya. Kai ba shanunka bakake ba, ga mutane sun cika wurin duk bakake a mutu kawai. Ka saurara mana da Allah. Bai ciniki ba kenan zai tawo ka masallaci. Bai cinikin ba ba ko ba masallaci bai samu aiki ba. Li awwal al-hashr, ranar taro na farko. Ma zanantum, Yahudawa ba su sakarkance cewa an ya khariju, za su ɗaura fita su bar cikin garinsu ba. Wazannu sun sakarkance annahum cewa su mani'atuhum husunuhum, ganayensu da suka kewaye na gari zai kare su min Allah, duk abin da Allah zai sako na bala'i wannan katangar da suka kewaye kansu zai kare su. Fa atahumullahu, kaji Allah. Fa atahumullahu, sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasibu, ba gane ba. Yayi gida ya gyara ya komi ba abin da zai same shi, sai Allah ya rusa gidan da shi a ciki. Tun gindin ginin Allah ya je tun ta can ta ɓamɓaro ta yaka ji ana kai kai a tuna. Shine fa atahumullahu, kaji ba, sai Allah ya zo musu min haythu, ta inda lam yahtasibu, ba su zata ba. Wa qazafa Allah, Allah ya jefa fi qulubihim ruba, tsoro. Da Allah ya jefa tsoro a kafan a zuciyar mutum sai ga kafa ya kama rawa. Ba gan ana dambe mutum ya tsaya ce sai ka kai wancan ya kai ya yi tsalle ya dawo, to duk tsoro ne. Kaga wanda ya kai nan wuri ɗaya ka kiyaye shi. Da ya zo nan zai naushi mutum sai ka ji ya baji. Shi wancan yana wani dan tsalle tsal tsal. A to ai bai san inda za shi ba. Wa qazafa Allah, Allah ya jefa fi qulubihim ar-ru'ba, tsoro. Aka ce ga su nan ga su. Annabi da mutanensa ga su nan ta gabas, ga wasu ta nan. Yuhribuna buyutahum, sai suka zo suna rusa ɗakunan su bi aidihim da hannunsu. Wa aidil mu'minin ma suka zo suka balle sauran. Fa atabir ya ulul absir. Masu basira ku duba mana haka ai ya faru. Fa atabiru ya ku dubi sojojin bayan Allah na a Rigasa. Wanda Obasanjo ya zo ya ce kai da ton da amo ne aka yi aikin nan, aka ce sa da hannu ne, ya ce ya ga waliyai. Kai waliyai wasa ne Alaji. Ana fasa nan a fasa nan.
A yanka, a yanka alade. Kai a yanka alade a rigasa. Abba, ai zaman lafiya yayi alaji. A rashin zaman lafiya ba kyau ba. Ba kiran sallah fa, don ladan ba zai fita ba. A rashin zaman lafiya bai yi ba ai. A zauna lafiya, a ci kare, a ci biri, a ci goggo. Ko mu ci rago yankan malam. Yau, mu yankan malam za mu ci. Yau, shi ko ya ci biri, ya ci goggo. Akwai ranar da za a hau. Eh, da alade, akwai ranar da za a hau. Kana sallah ba ka son Sirajo, ciyaman me laifin da ya maka? A ya yarda da Qur'ani. Me ciyaman Sirajo ya maka? Ya ce, ai Kala Kato ne. To me Kala Kato? Eh, waɗanda suka riƙe Qur'ani kadai. Alhaji ya riƙe Qur'ani, eh, ya zama Kala Kato, eh. To waye katon? Allah. Baba, wani mu almajirin mu nan ya je wajen uwarsa aka haɗa shi da uwar. Na san shi. An je kun bata, ya ce babu Qur'anin da ke gaban shi muke, je ka riƙe, je ka riƙe. Mu ma shi muka riƙe. Ka rabu da maganar su, kai shu, tafi abinka, Allah maka albarka. To da yanzu baban ta zama bobo. Ya ce, me Qur'ani kuma? Bobo kenan. To amma da ta san shi ta ce gashi a gaban ki shi muke riƙe, je ka riƙe, je ka riƙe. Je ka riƙe. To ai dalili kenan da muke tsine maka kunkuru. Ka zo ka ce ubanka yaron Sardauna ne. Kuma a Sardauna shi ya ɗauke shi ya tafi da shi can wannan gari na Katsina. Me sunan wannan titi ne? Wannan titi nan namu, Faskari. Sardauna ubanka ya kai shi Faskari, ya sa shi aikin gwamnati kuma yana karantar da yara makarantar allo. Ka zo ka samu gwamna da yake kai kunkuru ne, ka ce makarantar allo babu shi. Nan ake kawa da kai da wannan dolo na Kano, kuka yi ta kwashe yaran makarantar allo, kuka ci mutuncin masu makarantar allo. Da yardan Allah ba ku barin duniya sai kun ci kashi da albarkan Qur'ani. Duk abin da kuka sa gaba albarkan Qur'ani ba za ku same shi ba. Kunkurun banza, kunkurun wofi. Da kai da wancan dolon fuka-fuka, kuka zawo kuka ce makarantar allo shi yake sa ciwo. Ina kallo da ido na Kano. Bos bos ana mai da su. Da yardan Allah ba za ku samu nasara. Karatun allo fi lauhin mahfuz ba mai gaya muku, kun samu duniya. Da yardan da albarkan inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun. Haka za ku lalace. Tuba ma ba za ku tuba ba. Tuba rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Ai za mu yi ta addu'a ne, addu'a za mu yi ta yi. Allah ya lalata ku, ku je ku haɗu da shi. Makarantar allo. To ga Shehu Ɗahiru Bauchi na ce da kai da samu babu. Kuma ka san da Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ji kan ubanka malami ne, Ɗahiru Bauchi ya fi shi haddan Qur'ani. Don ubanka ƙato da bulala ne. Ka san ƙato da bulala ko? Wa shamsu wa duha. To, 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 wa duha. Ƙato da bulala kenan. To shi ko Ɗahiru Bauchi ya haddace ya rubuta. Kuma in shakiyanci ne ya iya. A ce maka ga waliyai, ko bara ma ya ce aljannu 70,000 suka karɓi Tijjaniya, amma ba su karɓi musulunci ba. Ka gaishe ka mutumi na. Sun karɓi Tijjaniya 70,000. Sai wani shege ya tambaye shi wai, to ga ta mala ya ake ƙara ya ake gane wanda ke kusa da su ne mun yarda da shi, shi ya gaya mana. A in dai baka gane Qur'ani ba, da kai da dama dama kun kafa kun. Haka muna zuwa wurin shi da arama, ya dubi arama, ya ga arama ja ne kamar sa kosai. Ya ce ba za ku karɓi Tijjaniya ba? Arama ya ce ai muna shirye shiryen ke. Na ce kai yake nufi, ni ka ba abin da ya shafi Tijjaniya Alaji. Yaushe na gama iya karatun Qur'ani zan je Tijjaniya? Qira'an ma ban iya ta ba. Ban iya na Hafs din ba, ban iya na Warsh ba, yanzu nake koyo. Kuma ka ce in je ɓata lokaci na a wani wuri. Kaga na ka cinye lokacin ka kenan a wani wuri. An wuce karatun Qur'ani muna ta yi. Bayan shekara 200 in shi ya zo sai mu shige. Tijjaniya, Qadiriyya, Izala, Jama'a ku ji ba, annabi Nuhu musulunci, Hudu musulunci, Salihu musulunci, Shu'aibu musulunci, Idris musulunci, Ibrahim musulunci, zuwa kamfani sai Muhammadu musulunci. Yanzu kai malami ka'il ban da tsotsayi ka zubo carbi a wuya kan wani ne ahli sunna. Annabi Muhammadu me hada shi da wani ahli sunna? Me hada shi da wani Tijjaniya? Me hada shi da Kadiriya? Me hada shi da Shi'a? A'a, annabi Muhammadu, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya la sharika la wa bizalika umirtu wa ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musulmi, musulmi. Kuma ka ji tsiyar idan mutum ya mutu, ko dan izala ko dan dariƙa ko dan shi'a, ce Allah ya ji kansa musulmi, Allah ya tada shi cikin musulmi. Ka rayu a duniya da wani suna, kuma yanzu zaka je lahira da wani suna. Ka ji wannan tilas ba. Malam Ibrahim, ba kai sallar dare ba yau, na ga bacci kake yi, kuma matan ka ɗaya kamar irin Vespa. Ka san mai mata ɗaya bai ji daɗi ba duniya. Allah ka mana rawan haka ne. Ina kallon ka aji nan, ba zan tashi ba, ina kallon ka. Yuhribuna buyutahum, suna rushe ɗakunansu, bi aidihim, da hannayensu, wa aidil mu'minina, da masu imani. Kaji, ba a ce wa aidil muslimina ba, ka lura ba, wa aidil mu'minina, da hannun masu imani. Fa atabiru ya ulil absir, masu basira ko kula ba. Walaula an kataba Allah.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Mu je mana. Kaga nan bai lauya ce ba, walaula ba domin an kataba Allahu alaihimul jala, Allah ya sa ajali. Komai yana da ajali, in lokacin mu yayi, ko kana son mu ko baka son mu, za a kashe mu. Ba wai za mu mutu ba ne, mutum bai mutuwa, za a zo a kashe shi. Ne ko yana zikiri kaga ya bai motsi ba, to an zo an kashe shi ne, ba wai shi ne mutu ba. Mutum din da zai mutu? A'a, ina ba zai haka ba, shi yana zaune ne. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala, su wannan Yahudawa da ƴan uwanka da kai, ba don Allah ya sa musu iyaka ba, la'azabahumullahu, da Allah ya kona su fi duniya, nan duniya. Shakiyancin da suke ma Alqur'ani, da Allah ya gama da su. Wa lahum fil akhirati, alahira, azabun nar, azabun wuta. Ka dubi yadda malaman nan suka gina littattafan fiqh da hadisi. Malamin zubo manyan kaya na hauka da rawani, yana bayanin tsireci, ba ruwan shi da Alqur'ani.
Subhanallah.
Ya an yi ittifaqi, Maliki ya ce gawa najasa ne, shi ma Shafi'i ya faɗi haka, Hambali ya faɗi haka, amma Ibnu Qasim ya ce gawa ba najasa ba ne. Yana da dalilai. Wata rana wani sahabin Annabi ya mutu, sai Annabi ya zo ya buɗe kan sahabin ya masa haka, ya tsumbace shi. To ka san Annabi ko ba zai tsumbaci najasa ba. Sannan Qur'ani ya ce wala qad karramna bani Adam. Saboda haka dai idan mutum ya mutu dai ba najasa ba ne. Ta ci gaba, a ci gaba. Yanzu bai kali tun da safe ka ci abin a ce ya mutu, zuwa har yamma ka ce ba najasa ba ne. Ai mutum da ya mutu ya ga mushe ka ce ba najasa ba, to ka sashi a daki ku zauna. Wai fikihu kenan, ce an banci abubuwa, an banci abubuwa. Ka tsaya Qur'anin Allah. Zalika bi an
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Gaishe ka, gaishe ka.
Ud'u lana al-barakata.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Amin, Amin malam, amin malam.
إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Amin mallam, amin mallam, amin mallam. Amin mallam, amin mallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wa salamu, wa salamu.